Lokacin da na caji Murtala, tsohon deputy gwamna na wannan lokacin, shi ya min waya. Yana da rai, gwamna na da rai, Digwal na da rai, na National Digwal, sannan shi ma Kwankwaso da rai. "Kana ina?" Na ce ina Abuja. Ce, "Alhamdulillah, ka zo Maitama." Na je Maitama, na same su, muka zauna a waje wajen bishiya. Jagora ɗauko min takardar caji a aljihunsa, fuskar caji ya bani, ya ce da ni, "Wannan maganar caji?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." To Murtala yana da amfani kuma zai mana amfani. Akwai wata magana da ya faɗa, ba na son kawo ta nan gurin, ba zan kawo ta nan gurin, amma dai magana amfanin zai mana amfani. Idan na gaya masa wannan abin don sharri, abin da nake nema duniya da lahira kada Allah ya bani shi. To ka kalli mutumin da ya faɗi wannan kalmar a wannan lokacin, lokacin da ake tafiya, kai tunanin cewar yanzu ba buƙatar su su ƙara ƙarfi da wannan mutumin ba kuwa? Kalmar da na faɗa shi ne a gaya wa gwamna, domin chain of command ɗina gwamna ne. Kuma har zuwa yanzu ga case ɗin nan, case ɗin nan an yi fatali da shi based on technicalities a trial court, amma saboda a wannan lokacin an ɓarar da ita anti corruption, cewa in gane duk rigima muke ta yi, saboda kaka tunanin cewa wai mun yi ta da sauƙi da su Murtala, bugawa muka yi sosai. Amma wannan magana ce ta gaskiya nake fitowa. Sannan kuma duk abin da zai kawo shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf maslaha a tafiyarsa, to ya kamata in zama advocate, ba in zama kawai mutum da zai zo rinka hada fitina da wancan da wancan dan saboda kawai wani kai wani scoring goal ba. Ba na ƙoƙarin nuna cewa ni am holier than thou, ya zama da cewa kafi kowa tsarki ne, ba wannan ba ne. Aiki ne muka yi na bincike na yin, kuma ba shi kadai muka yi wa ba, ba kuma shi kadai za a yi wa ba in dai za a ci gaba da yin abin da ya kamata. To saboda kada ya zama da cewa da wannan abin wanda muka yi, wanda muke ganin mun yi wa kana abin da ya kamata, da shi kuma za a zo a yaƙi gwamnati. Wani tabbas idan da yau, kamar na faɗa a baya, a ce Injiniya Abba Kabiru ne je ɗauko Murtala on his own, ya kawo shi, ya zo ce, "Ga tsarin da nake so in yi, zo kai min kaza," to mun shiga integrity crisis. Amma tun da wani abu ake na siyasa, kuma a siyasa yan siyasa, to yanzu mu kawo misali, ba wanda ya aka zaɓa saboda tsabar integrity da aka yi da shi, wanda talaka ya rallying around ya zaɓe shi irin Buhari. Akwai wanda suna kurkuku ma aka yafe musu, aka ce an sallame su, kuma laifi irin wannan. Saboda a gurin yan siyasa wannan abu ne mai sauƙi. Saboda shi ma abin da ke magana shine a mana wajen ban ce maka ka kalli abin da ke cewa ne maka an ba wa Murtala deputy governor. I don't want anybody to quote me. Ba kuma cewa nai Murtala ba zai iya zama deputy governor. Abin da nace shine mu a tsarin gwamnati, gwamna na kowa ne, gwamna na kowa ne, kuma jagoran kowa ne. Kuma na fayyace tsakanin tsaba da tsakuwa yanda mutum zai iya gane cewar ba fa laifi gwamna ya ko kuma ya compromising din abin da aka sani ya tattare da shi ba. Ga yanda abin yake, ga kuma yanda giba doki take a sarari. A case ɗin nan gaba ɗaya tun daga farkonsa har ƙarshensa, ni ina shugaban karama, ina shugaban hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano aka yi shi. Kuma alhamdulillah, idan ka tashi faɗan gaskiya, Rasulullah sallallahu ya ce ka faɗi gaskiya ko a karan kankin kanka. Ko mutum muna yara ake faɗa, in za ka faɗi, faɗi gaskiya kuma ta ka ja maka biya. Mafi yawancin mutane ba su ɗauka cewar menene ni nawa ya faru a gare ni lokacin da ni zan dawo in zama shugaban hukumar nan ba. Ko waɗanne agencies da suke aikawa da nasu, da ake cewa musaddiq, kun san lokacin wannan ɗinsu, handing over ɗinsu na transition, ni tawa allegations ne from A to Z gaba ɗaya. Allegations ne don kawai kada Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya naɗa ni shugaban hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano, ko kai ya dawo da ni. To kaga ni yanzu in zo nan gurin yanzu in yi castigating wani, to ni ma ban gode abin da Allah ya min a baya ba. Me nake so nuna a nan gurin? Mu a Najeriya muna yin abin da ake cewa accusatorial criminal justice system other than Inquisitorial me accusatorial? Za ka zama accused, za a yi zarge ka, amma doka sai ta da cewa in an zarge ka, you are presumed to be innocent until proven guilty beyond reasonable doubt by a court of competent jurisdiction. Za ka zargi mutum, amma a wannan zargin da kai iyakan nan ya tsaya. Kuma zan bayani akan wannan. Now, idan ni da na shigo, kuma da na shigo ba zaɓa, kuma kaga abin da zai baka mamaki, mutanen APC din dai su suka rinka kulla wannan abu ni a kai. Sannan wani abu, wani joka kuma, ko ka san cewa Murtala Garo da sunansa an kai ni kotu akan sauka akan anti-corruption saboda case ɗinmu na code of conduct? To mu ɗauka case ɗin code of conduct a ƙasa aka yi shi, a wato an kulla shi kamar shi makalkashiya ce, amma wanda suka kai ni Federal High Court da sunan Murtala. To kaga wata gaba ta zo yanzu wanda ke bi na zai iya gane cewa me nake faɗa, tsakanin Allah nake magana ko ina yi ne dan settling scores. In zai kai ni kotu ya ce ni in sauka daga mukami saboda ana zargi na, to yanzu kuma ba zai hana faɗi gaskiya ba. Me na ga kotu a wannan lokacin? Ba a haka, ba a haka. Zargi na, ka zarge ni, mu je kotu mu settlement ɗin shi, amma kaka zo ka ce in sauka. Shi ma kuma akan sa haka zan faɗa. Zargi gwamnatin Kano ta yi, kuma wannan maka ba abin da za ka yi, ka gode wa Allah, kuma a gode wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Mun zarge shi a wannan lokacin ba don muna kinsa ba, don system ɗin ya aiki, kuma an bar system ɗin ya yawancin mutane da suke dawo gangamin nan, yawancin su mutane ne wanda suke ɓangaren Kwankwasiya. Kuma na faɗi wannan abin akan Ganduje na gawo ne ya zo ya faɗa, ya tabbata. Na ce in suka san za su jawo Ganduje, za su je gidansa. Maganar Ganduje da suke faɗi magana ce kawai ta deception. Wanda ma yake doubting yanzu ya gani. To wa ya ce maka yanzu ba sa neman gara? Suna ka magana Wa ya ce maka?
magana sa kenan.
Tambaya na ce a zan zo gaba. In kai haƙuri, in kana interest, ya zan iya manta wasu abubuwan. Misali ka tambaye ni, ko da ina so in gaya maka na, bari in gaya maka wani abu. Wacce magana nake gaya maka da suka je Federal High Court, kana nufin san kotu ba order ta ba su, kotu ta ba su order ne sauka, kuma sun yi fabricating cewa lalle sauka daga chairman na ce ba zan sauka ba. Saboda me? Saboda ai doka cewa ta yi ni ce ne ku zo mu je ku yi proving dina, ku zo mu je ku yi proving dina. Saboda idan ina da laifi, ku tabbatar da laifi na a kotu. In aka kama ni da laifi, shi sai ana da aiki, sai a hana da aiki, a hana da riƙe mukami. Amma inda zaka bar ƙofa kowa, duk wanda kake zargin sa, kawai a ce completely an kuma ba a zo a yi shari'a ba, completely an sagale shi, to amma wanda ba zai shiga wani abu da na ji kana da matsala, kawai sai zan ce a Musaddiq ba yana laifi kaza ko kokin ne yin Trump, kamar yanzu wanda aka yi mu, kawai sai kai Trump wancan da zai da aka yi wa account ɗina, aka ci da ni completely duk kuɗin da suka shiga account ɗina for shekara 8, wai sai na bayanin su. In ba yi bayanin su ba, na yi laifi. Akan haka ne fa aka ce to kuma in sauka, kuma aka je da motion din, amma kotu ba maka je, kuma kotu ba ta yadda da mu. To kana nufin yanzu kotu ba za ta yadda da ni yanzu sai zo zauna kan wannan kujerar, sai zo in ce maka a ai yanzu bai kamata ba? Yes, akwai abin da suke magana obuci. In ka kalle shi wannan kuma da ba dan siyasa da su ɗaya yau a ce kawai Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne ya tafi ya je nemo Murtala Garo, zo zan baka deputy governor a Kano baya ga wannan case ɗin. To sai su mana duk kashin kashin da za su yi rago su, amma an ce legacy party su dawo su kawo legacy party suke contemplating din Murtala Garo. To me laifin Injiniya Abba Kabiru Yusuf? To mu dawo kan wacce maganar da nake faɗe shi ne a case ni ne shugaban kai cases ɗin nan kotu, kuma babu nadama a ciki, saboda Allah shine shida. Ko lokacin a baya da nake magana akan Kwankwaso, wani kira ne wani Allah da annabi ciyaman, wannan magana kake faɗa. Nace wai kai ji mana, ka ɗauka ni ma jahili ne? Yanzu ni ina tunanin yanzu in zo zauna in kalli kyamara rinka faɗan ƙarya akan mutum, wannan abin zai hana shi ya zama abin da kana nufin wannan magana da nake faɗa zai iya hana Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya? Ba zai hana shi ba. In ka san gaskiya ce ka faɗi ta, mutanen da suka ce gaskiya in za ka faɗi ta ka hau doki ɗan dubu, in ka faɗa ka ruga guje. To shi ne kawai. To za ka magana muke ta, idan kana zargin mutum, tunda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce ba za ka abin nan ɗin shi, ba za ka abin nan ɗin shi, wato kamar ba za ka condemn ɗin shi ba, to ba kuma ba za ka zo ka sa masa wannan abu. Kuma wannan na jefa wasu Murtala Garo maganar su cewa ga gaskiya ta fito, kuma ga ta na faɗi ta a yanzu. Kuma kamar a wani lokacin ai gani ake gaban saboda ido rufewa yake yi 'yan siyasa. To yau ga gaskiya ta fito, gaskiyar ta fito shine na faɗe ta. Wannan abin da ake cewa ai kai condemn, because yau dan kaje kuma kotu ta wanke shi ba, to ina ka saka kan, ina ka saka kan? Sannan akwai ta magana da suke faɗi wanda ni yake son ina jin Ma Madobi ne turo min wani ya tsaya gaban Darut Tauhid ta rantsuwa cewa wai wannan hotel din na Murtala Garo ya ba ne ba umarsa a wani ne ba umarsa, tunda ba haka ba ne. In ya kalli facts, ba haka ba ne. Amma gaba ɗaya kawai, wato saboda ina jin Murtala ko ko yana dan matsala da yana dan matsala wani yana dan matsala da mutanen su, quote in quote. Akwai dai mutanen da gaskiya su suke da matsala, quote in quote, za a ga sun taya masa da haika. Sannan kuma akwai magana da ake faɗa ta ɗaya case na 84 point something billion. Shi ma zan yi clarification a kai. Clarification shine, in ka kalli cajin, caji ne da muka yi akan zargin ɗauko kuɗin ƙananan hukumomi da ake yi. In an ɗauko kuɗin ƙananan hukumomi ake round tipping ɗinsu. Kuma a baya ina jin last abin ɗinmu na zargi Kwankwaso cewa shi ya ɗan buƙata, kuma na ce akwai wani mutum ɗaya tak da ya tsaya tsakaninsa da miliyan 70 70. Ina mutane za su fahimci abin da nake so. To ni na san me nake so in ce. Saboda wannan maganganun da nake faɗe, akwai abubuwan da zai a beyond Murtala, amma siyasa ce. Siyasan nan kuma normally yan siyasa. Saboda idan ka kalli cajin, za ka kalli cajin, za ga ba mu ce Murtala ya dawo da naira miliyan 84,000 ai shi a karan kansa ba. In ba Murtala accused ne, shi second accused ne ba a lokacin, a wannan second accused person ne. Saboda haka, amma yanzu ka ɗauka gaba ɗaya abin da ake ƙoƙarin nuna cewa gwamnatin Kano ta ce dawo miliyan 84,000, sannan kuma gwamnatin Kano za ta naɗa shi, shi ma wannan yarfa ake mana. To bari dawo kan magana. Duk wanda yake cewa, saboda kamar na faɗa, mutanen da suke ta'azzara wannan maganar, na gansu mutane ne na Kwankwasiya waɗanda suke son su score ɗin cheap cheap blackmail. To mi magana nan, duk wanda ya san tsarin gwamnati, yau gwamnan Kano zai iya cewa cases ɗin nan ma a watsar da su, amma bai ba.
Wanda ake yi wa su wancan.
Eh, ai ba Murtala bai kaɗai ba. Sannan a cikin ɓangaren Kwankwasiya, ina ganin mara kunya ma ya tafi wajen police, wai ya je wai yana faɗan cewar wai an bata masa suna. Kaje mutumin da aka yi zargin ka ɗaukar wa mutane miliyan 719, wai kuma ka yi magana wai ka je wajen police. Tuni da barin sai to yanzu me yake so ku musu, me yake so ku masa? Alhaji, kama ka ji ma rashin kunya ta ma wuce gona da iri. Wai mutum fa shi zai deciding wai yayi laifi ko bai laifi ba. Shi zai deciding ya ce ni na cancanta. Kuma wannan mutanen sun zo su ne fa suke magana, su fa suke azaba, wai su ba ke karewa a wannan abu. Bari ma ka wani misali. Wancan magana da muka faɗa, wanda na ce ta faru asali lokacin Kwankwaso, Ganduje ɗabbaga, Abba zai dakatar da ita. To kowa zai zama deputy gwamna, ai ya yarda da tsarin, ko ya yarda da tsarin gwamnati ko bai yarda, ai ba zai kwata ba, ko ba zai kwata ya ce dole sai ya zo ya ci gaba da yi ba. To shikenan, yanzu maganar da muka yi shine an faro ta lokacin Kwankwaso, ana ɗauko kuɗin local. Tunda kaka manta fa, wannan fa kuɗin da kake magana, wanda aka yi magana 8 84 point something, magana kake ta fa kusan shekara 7 fa, 7 years, daga testimony na kashiyoyi da DPMs da waye da suka yi maganganu a kai, su ne aka yi. Kuma a ciki kaf ka je ka duba inda cajin yake, da wani caji shi zai vindicating din, zai vindicating gwamnatin Kano. In ka lura ga cewar waye prime suspect a lokacin, shugaban gwamnatin aka saka a gaba. An gane? To shikenan, me yasa a wancan shi ma na ce maka mutum ɗaya ne tsakanin shugaban gwamnatin da wannan case? To mu dawo kan wannan kuma, sai gwamna ya ce baya so a yi. Waɗannan mutanen fa da suka zo suka ci gaba da yin irin wannan abun, irin wannan laifin gaba ɗaya, suna nan ba sun tafi gurinsu, kuma suna nan su suke kare su ma, su ne mutane suke kare su, suke cewa ba su yi laifin ba. Amma yanzu abin da suke gani shine a su zo su haɗa gwamnati da shi garin kuma soyansa, saboda mai saboda a yi bari su kwasa.
Haka.
Bari in gaya maka, wannan case da ake yi wani abu ne wanda yake nuna adalci na shugabancin gwamnatin Kano. Yau gwamnan Kano ko convicting din mutum aka yi, zai iya cewa na yafe maka, ya sallame shi, kuma ya tsaye da shi takara, kuma zai tsaye. Amma bai wannan ba, kuma bai ci amanar mutane ba, kuma bai hana cewa shi karan kansa ya kamata a yi masa adalci. Ai an gane abin da ke nufi? Because kai ake zargi, in aka je aka yanzu kamar ni ai zarge ni, da muka je kotu na kada su, ai na samu adalci, kuma zan iya dukan ƙirji na ce an yi min kaza. To shi ma a kai ga kotu ma ya adalci aka yi maka da wannan condemnation. Ai kaga yanzu ai ba je abinda ma mutane suke kai kawai a condemning. To abin da sai nake ta ƙoƙarin fito da wannan abu, yan legacy su kamar tsohon APC kenan, harkar su ce, damar su ce, kuma abin nan ɗinsu ne. Kuma bambancin da wannan naɗin Da naɗin da za a yi, a ce misali kamar takara za a shiga kaza takara, ba sai an kai majalisa ba, wannan kam sai an kai majalisa. Saboda haka akwai a lot of check and balances. But amma abin da nake ta ƙoƙarin abin da nake ƙoƙarin fito da shi shine da yawan mutanen da suke ta assasa waɗannan abu suna yi ne kawai su cimma manufarsu ta siyasa, ba don sun damu da abin da ake yi ko kuma don buƙata ko kuma a zo dai a kawo gwamnatin, a yi wa gwamnatin yadda.